San Allah da dubanta. Sai suka ce wannan ai sihiri ne mabayyani. To.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Sun yi musu
انظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Sun yi musun wannan ayoyi, amma su sun sakankance da ita da cikin ƙoƙon zuciya ta su, zulman wa uluwa, wato ainihin wa ulwa ko wa udwa ne ko uluwan ne. To sun ɗauka sun musun wannan aya saboda zalunci da kuma takabburan girman kai. Duba gani yaya aƙibar wato maɓarnata ta kasance a wurin Allah. Aƙibar maɓarnaci kullum ƙarshen sa ya zama watsatsen ƙarshe. To mu je malam.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
To hakika mun ba wa Annabi Dawuda da ɗansa Sulaimana, mun ba su ilmin shari'a. Wato waƙala suka ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya fifita mu a bisa yawa yawa daga bayinsa muminai. Wa warisa Sulaiman ko baka karanta ba? Wa warisa Sulaimanu Dawud.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Sulaimanu ya gaji mahaifinsa Dawud. Waƙala ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ulimna mantiqa tsairi, an sanar da mu abin da tsuntsu yake faɗa, wato in yi furci za mu san me ya ce. To wa utina min kulli shay'in, an ba mu daga dukkanin kowane abu. Inna haza, hakika wannan wato abin da aka kawo mana shi, lahuwal fadlul mubin, shine falala wacce take mabayyaniya. Sai na Ali ya taɓa fassara, ya taɓa nuna shi ma yana gane, ya san abin da waɗansu dabbobi da tsuntsaye suke faɗa idan sun yi murya. Har ya ce wai zakara yana cara abin da yake cewa subuhun ƙudusu yake cewa rabbul mala'ikati war ruh, abin da yake faɗa kenan. To iska kuma tana kaɗawa ce ta take inni mamuratun fal'an man yal'anuni, ni umarta ta aka yi, in an la'ance ni Allah ka la'ance wanda ya la'ance ni. To da yawa ne. Oh, to mu je. Haka ya ce. To mu je, mu je.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
An tara wa Annabi Sulaimana rinduna tasa daga aljannu da mutane da tsuntsaye, fahim yuza'una, su suna tattaruwa, sannan ya umarci wanda zai umarta ko ya tafi wani wuri da wanda zai tafi. To.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Har lokacin da suka zo kwari mai tururuwa, sai sarkin tururuwai ya ce, ya ku tururuwai, ku shige masakinakum, cikin ramukanku, kada Annabi Sulaimanu ya tattake ku da shi da rinduna tasa, alhali ba su san abin da suka yi ba. To wanda yake kan wani abu fatabassama.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Sai Annabi Sulaiman ya yi murmushi ina mai dariya. Na taɓa fassara wannan. Yaya za ka haɗa murmushi da dariya? Kana murmushi kana dariya? Ai kama a ce kana tsaye kana zaune. Ya yi? Yana tafe baya tafiya. To, yana gani baya gani. Wannan na ƙila ni kenan. To nan ku an ce yana murmushi yana dariya. Yana murmushi yana dariya. Murmushi daban, dariya daban. Murmushi ita shine dariyar da ba a jin sauti a cikinta, ba a jin murya. In murya ka ta fito ko mai kankantarta, lahiku kenan, dariya. Ha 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 ha, to dahiku kenan. An gane? To amma nan Ubangiji sai ya ce fatabassama, ya yi murmushi dahikan, yana mai dariya. Dalili na taɓa faɗa, kiyayewa ne ba kwayi. Saboda anbiya'ullahi dariyar su murmushi, ba sa dariya haka ha ha ha, ba sa yi. Shi yasa Ubangiji ce fatabassama, ya yi murmushi dahikan, yana mai dariya, domin dariyar anbiya'ullahi murmushi. Wannan shine dalili aka haɗa wannan bayanai. To, fatabassama dahikan min qawliha, yayi murmushi yana mai dariya da maganarta da ya ji tun daga tafiyar salasatu amyal, tafiyar mil 3 ya ji ta yi wannan magana, don kafin ya zo ake wannan magana. To, ƙala wa ƙala rabbi, to muje ka ya ce Ubangiji auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ubangiji ka kimsa min ilhama in gode maka, in gode wa ni'imarka wacce ka ni'imta min. Abinda Allah yake so kenan, idan ya ni'imta ka, ka gode masa. Allah yana yaban masu yawan godiya. To amma ba godiyar ƙarya ba, godiyar gaskiya, domin godiyar ma iri-iri ce. Godiyar iri-iri ce. Allah ya baka dukiya ka, alhamdulillah, alhamdulillah, mun samu amfani, amma wajen zakka ba ka yi, ko wajen kyautata bayan Allah ba ka yi, ko Allah ya baka wani sultani ƙarfi akan mutane, alhamdulillah mun samu, an samu dama, alhamdulillah, amma ba ka taimakon bayan Allah. To wannan ba godiya kake wa Allah ba. Ba kuma sai in ka tashi cin abinci, ya shari'a ta ce, ya ce kar ka ci kai gamba. Ma'aiki ce ka sa cikin ka kashi uku, kashi ɗaya na ci, kashi ɗaya na sha, kashi ɗaya ka bar shi don shekar iska. Ci ba wani abin sha'awa ba ne, ba wani abin arziki ba ne, ba wani abin sha'awa ne, ba wani abin arziki ba ne. Tsiya ce tantagaryarta. Yawan ci nake faɗa muku, ba wai ci ba. Yawan ci ba wata tsiya ba ce, ba wata tsiya ba ce. Kar wai mutum ya ga yana yawan ci, kaddara wai yana cikin wani abin nan, ko yana ci ai ni alhamdulillah ina da lafiya. Da kake da lafiya ci akai ka zama saniya, hamburin haya ka zama saniya ka ci komai. Cewan ci shine tushen ƙasar zuciya, shine tushen yawa yawan rashin lafiya. Shi yasa masu dubba suka ce man adhala da'ama ala da'ami marida. In ka shigar da abinci ka, ina faɗa ne saboda yanzu cinikinmu kenan yawan cin tsiya. A sa abinci a wannan ana wani zare ido, a ci wannan gayan gayan gayan, a ci wancan gayan gayan, a ci wancan gayan gayan, ka tara abu malam kai kadai kai ta ci. Eh to ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ci, yawan ci ba wata ba, da yawan ci da yawan bacci ba wani abin arziki ba ne. Domin bayan Allah ba sa son sa kuma ba su cika yin sa ba. In dai ka ganka kai mai yawan bacci ne, ho ho ho, aikin banza ne yawan bacci. Haka nan kuma yawan ci hayam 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 kamar abin nan, shi ma ba wani abin arziki ba ne. To shi ne ya ce wa an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, gode wa ni'imarka da kai min, wa ala walidayya, gode wa ni'imar da kai wa mahaifana, wato gyati mahaifinsa da uwarsa. Wa an a'mala salihan, Allah ka kimsa min yanda zan yi aiki nagari, tardahu, Wanda za ka yadda da shi. Wa adhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kuma a ƙarshe Ubangiji da rahamarka, bai ce bi nubuwati dan annabci na ba, sai ce da rahamarka, tsantsar rahamarka. Bai nuna yana da wani aiki ba, ko bai ce kuma dan mulki na ba. Ya ce dan mulki na, ai ba wanda zai yi mulki irin na Annabi Sulaiman. Waye wanda zai mallaki mutane ya mallaki aljannu? To amma kaga sai ya ce bi rahmatika, ka riskar da ni da bayinka salihai, bi rahmatika, ai bi hurmati rahmatika, da alfarma wato jin ƙayinka. To yi kenan, mu je.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Ya rasa ɗaya tsuntsu, wato shine hudhudu. Faƙala maliya la ara hudhuda, me yasa ban ga alhudhudu ba? Shine mai abin nan a kaɗin nan, ina da tuta a kan saka, wato tukulluma, shine alhudhud. Am kana min alghaibina, ko baya nan ne shi yasa ban gan shi ba? To yayin da ya sakankance sai ya ce:
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Lau azibannahu azaban shadidan, lallai zan masa azaba mai tsanani, bi natfirishihi, sa duk a fige gashinsa, wa zanabihi, da jelata, in an fige gashin fuka-fukinsa da jelarsa ya tashi, wa ramihi fi shamsi, duk da hakan sa a jefa shi a cikin rana, fala yamtani min alhawam, yanda ba zai samu damar kare kansa daga kwari ba, aw la azbahanna, ko kuma na yanka shi. Idan ko ba haka ba, to la yatiyanni, ya zo mun bi sultanin mubinin, da wata hujja wacce take mabayyaniya, abin da yasa sarki ya yi taro ba a gan shi ba. Ai kaga mulki ba abin wasa ba ne. Idan kana cikin hashiyar sarki, to lallai ko me ake a ganka, shikenan. To.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Sai ya zauna gaira ba'idin, wato zama a jimawa kaɗan ake nufi, jimawa kaɗan, ba wai an ɗau wani zamani ba ne. Wa hadara li Suleiman, ya halarta wajen Annabi Suleiman, mutawadi'an, yana mai ƙanƙan da kai, yarfa'u ra'sahu bi rab'i ra'si wa irkha'i zanabihi, wato ya ɗaga kansa ya sunkui da jelatarsa. To shine tawali'u. Faƙala, sai ya ce da Annabi Suleiman: ahattu bima lam tuhit bih, na kewaye da abin da baka kewaye ba, ma'ana na ga wani abin da baka gani ba. Waji'tuka, na zo maka, min saba'in, daga ainihin Saba, ƙasar Yaman, bi naba'in yaƙinin, da labari na sakankancewa ba ƙarya ba.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Ni na samu wata mace tamlikuhum, ita ce sarauniya ta su, wa utiyat min kulli shay'in, an ba ta wato ainihin wadata da komai da mulki da sarauta, ko ba abin da ba ta da shi. Wato walaha arshin, tana da gadon sarauta, azim, babba. To shi kenan.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Na same ta ita da mutanenta suna sun kuyawa rana, su ne mata sujjada ba Allah ba. Shaiɗan ya zayyana musu waɗannan ayyuka nasu. Shaiɗan ya toshe su a biran tafarkin gaskiya. Su ba mutane ne wanda alama ba mutane ne da za su shiryu ba, domin ku sun yi zurfi a cikin wato ainihin bautar su ga rana. To.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Ba za su faɗaka ba da yanda ba sa yin sujjada ga Ubangiji, wato ainihin wanda ainihin allazi yukhrijul khab'a, wannan da yake fitar da ƙwaya ko almakhbu'a, abin da aka ɓoye, fis samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasai. Wa ya'lamu ma yukhfuna fi qulubihim, ya san abin da suke ɓoyewa a cikin zuciya ta su, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa, bi alsinatihim, da ainihin halissansu. To.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allah shi ne wanda la ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji in ba shi ba, wa huwa rabbul, la ilaha illa huwa rabbul arshi, shine ubangijin al'arshi al'azimi mai girma. To.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Annabi Sulaiman da ya ji labarin alhudu-hudu sai ce to za mu bincika. Salakta kayi gaskiya an kunta min alkazibina ko kana cikin makaryata. To shi kenan.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Sai ya sa aka rubuta takarda ya ce tafi da littafi na wannan wasiƙa ta fa'alƙihi ilaihim, ka jefa musu ita, summa tawalla anhum, sannan ka ba da baya, fanzur ma za yarji'una, wato ka ɓuya ka ji me za su ba da amsa a kai, me suke cewa. To.
قالت يا أيها الملأ وإني ألقي إلي كتاب كريم.
To Bilkisu yar sarki Saba, sarki Saba shine abin nan, Saba ɗan Ƙahaɗana, Ƙahaɗanu ɗan Ya'arubuwa, Ya'arubu ɗan Yashjibu, to na manta na saman. To Saba ɗin shine a zamaninsa aka yi wannan. Kuma ita Bilkisun yar Saba ɗin ce. A lokacinta yana da wuya ka samu mai kyau irin nata. Tana da kyau wanda yake fa'iƙi, fa'iƙin kyau, kyan nan na mamaki. To kuma kafin ya same ta shi ba shi da ‘ya'ya, ba taɓa yi masa haihuwa ba. Sannan sai ce da shugaban bokaye wanda shi ne yake jagorancin sun za a bautawa rana, ya ce yana so a roƙa masa zati sharar, wai rana kenan, a roƙa min zati sharar, a roƙa min uwar gijiyanmu mai gizagizai, wato rana kenan, cewa ina so in samu ɗa wanda zai gaje ni bayana. To kun gani, bai ce a roƙi Allah ba, amma za ta sharar ɗin ce ta bashi ‘yar. Na ce ita ta bashi ‘yar? To ka gani, ashe Allah rahama irin ta Allah ai ba irin ta. Kaga ba shi aka roƙa ba, ko ba shi ake bautawa ba, amma kuma shi kaɗai ne kuma zai bashi ‘yar. Sama da ƙasa duk in ta haɗu ba mai bashi, amma duk da ya kuma bashi da yake shine arhamur rahimina, yasa ake ambatansa arhamur rahimina. To shine. To da aka zo aka yi addu'a, aka roƙi zati sharar, dama da safe ake roƙonta da ta fito, in rana in ta tsakiya ma a bauta mata, in ta tafi za ta faɗi a bauta masa. To kuma da aka yi addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ansa, sai aka haifi Bilkisu. Da aka haifi Bilkisu sai wato ainihin ta zama ita ma yan to shi kuwa Saba mutanen garinsa suna sansa, irin sarkin nan ne da ake sansa. Kasan idan sarki na da arziki sha'abu sai su so shi, idan shugaba yana da arziki sha'abu sai su so shi. Wato mutum ya zama karɓaɓɓe a wurin talakawa. Wannan muna ganin sa a duniya da dama ko muna jin sa. To shikenan yarinyar nan Bilkis sai ce a shiga koya mata abubuwa komai Irin yadda ake koya namiji ilimi haka aka koya mata, har da su yaƙi da komai da komai. To tana nan haka tana tare da ubanta, kuma yawancin abin da take koya shi uban ne yake koya mata. To wata rana suna abin nan, to yana da ɗan uwansa, wato ɗan baffan Bilkisu, na mance sunansa. To yana son Bilkisu, amma kuma Bilkisu bata nuna tana son sa ba. To shi kenan, da ya ji shi wannan ɗan uwan Saba, uban Bilkis, ya ji wato ainihin an yi wannan addu'a ana neman haihuwa, kafin in zo nan ne na manta ban faɗa ba, sai bakin ciki ya shiga zuciyarsa, domin shi ya miƙe sawayensa da cewa Saba ya mutu, tun da shi ɗan ɗan uwan Saba ne, ba shi ba kuma kowa sai shi, saboda haka ya san shi ne zai hau kan gado. To sai ya je wai ana addu'a Allah ya bashi ɗa, ba ya ba, Allah ya bashi ɗa. To shi kuma sai ya riƙa yawo a ɓoye na ce to ai wannan ma zancen banza ne, zancen ko ka san ɗan adam yanzu banda abin nan kai Saba ka tsufa malam, ka riƙa wayar da za ka riƙa wani roƙe-roƙen ka samu ɗa. To in ya samu ɗan me zai yi? Wannan zancen wofi ne, ni ne zan gaje shi. To yi kenan. To sai ga Bilkis, ashe ita ce za ta gaji ubanta. To wata rana suna zaune suna abin nan, yana koya mata shataranj, wato dara, amma ba dara irin tamu ta ko a koya don wasa ba, a'a, wai dabarar yaƙi ake nuna mata ta hanyar dara. To suna cikin haka cikin dare sai kurin ashe wannan ya shirya ku za a yi masa juyin mulki. Ya shigo gidansa da rinduna mai yawa. To amma Allah sai ba da sa'a bai shiga da mutane masu yawan ba, sai ya shiga da shi da waɗansu ɗan tsiraru. To shi Saba ɗin yana zaune haka ya juya baya, sai jawo hanjar sai daka masa a gadon baya. Ina suna daren nan sai ta je ya yi ƙara. Shi ko ashe rufe fuskan nan tuntuni ake yi, ya rufe fuskarsa. Sai ta je ya ƙara, yana tsaye ya tashi ina a a a sai ya faɗi. Ta duba ta yi kuka, shi kenan sai ta ga wani ya zo da lullubin fuska, sai ya buɗe fuskar ta ce, a'a, ɗan baffa na kai ka kashe min uba. Ta shiru tana kuka tana kuka, sai ce ki shiru, in ba haka ba kuwa yanda hanjar ɗin nan ya sha jinin babanki yanzu na ya sha jininki, ba dan na son ki ba ma sai na kashe ki. To sai ta shiru. To sai aka zo aka ɗau, ya fito ya jawo sojan sai ce su ɗauke jissa, ku ɗau jissa ku je ku binne. Ya koma ya je ya hau kan gadon Saba, ya ce duk a taro mutane. Ce to ga abin da aka yi, mulki ya zama nawa, ba wani aje a gaya wa mutanen Yaman ko ina a yi kiɗa, a yi wasa, a nuna farin ciki, ai menene. To mutanen Saba kuwa ba wanda suke so sai sarkin su Saba. Saboda haka ba su yi walwala ba ko kaɗan da aka ce an kashe shi. To shi kenan. Sai ran nan sai ce a ɗauke ta a kai ta, kasan sarakuna gidaje ga nan, sai ce a kai ta ƙasar na kaza a tsare ta a can. Wato ba kurkuku ba, sai ce a kai ta ƙasar gidan sarauta a ƙyale ta a can. To tana da baranya wacce ubanta ya haɗa su tun tana 'yar ƙarama. To shi kenan. Ran nan da ya ce da ita, ya ce da ya kashe uban nata, ya ce da ita, wato in biki shiru ba yanzu ke ma na gama da ke, hanjar ɗin nan da ya sha jinin ubanki ya sha jininki yanzu, kuma ni ne da sarautar Yaman. Duk da haka sai ta ce a'a. Ce mai kika ce? Ta ce a'a. To sai sa aka kama ta.
Da yasa aka kama ta. Ina faɗa muku wannan ne don ku ji yadda mulkin duniya yake, kuma ku ji yadda mace take. Sai tana nan, ashe zaman da take yi a gidan kasro shirye-shirye take yi. To kullum tana kuka, kullum kuka, kullum kuka. Sai wannan mariƙiyan nan ta sai ta ce, ba Bilkisu, wannan abu ya riga ya faru, kuka ba karewa, ki je ki halaka kanki. Me za ki ban da ki haƙuri? Ta ce ba zan haƙura ba. Ta ce to in ba ki haƙurin ba ya za ki? Ta ce ai sai na ɗaukar wa ubana fansa. Haka ta ce, ta ce wallahi sai na ɗaukar wa ubana fansa. To shi kenan. Sannan sai ta ɗau takarda ta rubuta masa. To ga namiji da kafirin kwaɗayi. Ba ni ce Bilkisu kaza kaza, bayan gaisuwa da girmamawa zuwa wato mai girma sarkin Yaman kaza kaza, amma bayan haka abin da ya hana ban zo na maka murna ba, bakin cikin kashe babana, amma kuma yanzu tun da yake na watsake, to zan shiryo in zo da ni da mutane mu zo mu yi maka murna. To wannan sai ta sa duk abin da ya mata sai ya manta, sai ya manta. So to da aka yi hakan sai ta taho wajen shugaban bokaye. Shi kuma dama ba abin da yake so illa ya ga mai kashe wannan sabon sarkin Yaman ɗin. To ike nan da ta zo ita ma shi ma sai ta zo masa a lulluɓe, ce wace ce buɗe fuska, ai wane ne buɗe fuska kan ba haka in sa a kira mutane su kama ka. Sai ta buɗe fuska sai ce, ah, Bilkisu ce. Ta ce ina so ne in gaya maka cewa sai na ɗaukar wa ubana fansa. Ya ce da yaya za ki ɗaukan masa fansa? Ta ce kaji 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 kaji. Sai ya goyi bayanta. Ya ce to shi kenan ki zo mu ma za mu taya ki. To shi kenan. To da aka yi wannan ta zo ta gaida sarki a fada ta sa, bata nuna masa, amma da ta tayi zuwa sai ta caɓa ado. Fattana ba ce ta caɓo ado, da kuma zuciyar namiji mai kafirin maita da kwaɗayi. Kun san ta dai, kowa ya san tasa, kowa ya sani, duk wanda yake na ya sani, ba sai na gaya muku ba. Ba wahala zan yi ne ina muku wani bayanin kwaɗayin zuciya ba. Shikenan sai da ya ganta sai ce to ai tun da yake yanzu kuma kin zo, kuma wannan abu duk da aka yi an manta ya wuce, ai sai kuma mai zancen aure. Sai ta ce to ai shikenan. Shikenan aka ce to sai aka faɗi ranar da za a zo a ɗaura aure. Aka zo wurin da ake shiga a yi bautar rana, ga surar rana a wurin. Aka yi wa rana kirari, sannan suka wani durƙusa gaban surar, aka ɗaura auren, ya ɗau kambun sarauta da hannunsa ya ɗora a kanta. Shikenan sai kuma suka riƙe hannun juna suka shiga gida, za a je a yi tariya. To an haɗa da giya. To shikenan sai ta fake shi, sai ta ɗau kofi aka kamar ta abin ta sha, sai ta mayar ta ajiye ta tsiyaye, sai ta ɗura masa, sai da ya sha yi ta tul. To shi kenan tana ɗura masa ya ce, har ya ce kai giyan nan fa ta ishe ni. Sai ta ce hannun nawa ya miƙo maka abu ka ce ba za ka karɓa ba. Sai ce to kawo. Sai ya sake kwankwada kwat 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 kwat. To shi kenan ba sai ya tashi ina giya ta yi giya, ina maga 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 maga. Ashe ta tanadi wani hanjar irin nasu da ya kashe babanta, yana nan nata. Ina kewayawa ta ne masa maganganu, ta ne masa maganganu, har ya juya bayansa. Sai ta ce da shi sarki daɗe, to kuma ga wani kofin shi ma karɓi. Sai kif da ta doka masa hanjar sai da ya fito ta da a baya, sai da ya fito ta cikinsa. Sannan ta zare shi kuma ya maga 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 ya faɗi inda ubanta ya faɗi. Ya ce a zo a ɗauke shi. Ita ce da waɗanda suka shirya kwarwa za a kashe shin har sun kare suna ce mun ga shiru karfan mugun mutumin na ya kashe yarinyar nan, waziran shi Saba ɗin.
Mun ga shiru, karfa mutumin ne ya kashe yarinyar nan. Har wani na cewa to ni bari dai in shiga, suka ce a kar kai haka, ƙyale dai mu gani tukun. To suna nan suna tsawon jira, sai ga ta ta fito da hanjar a gaba a hannunta haka. Suka yi kowa, suka yi sowa, suka yi sowa. Ta ce na kashe shi. Ta hau kan kujerar ubanta ta yi jifa da hanjar ɗin. Ta ce ku je ko ina ku faɗa mutane ni ce sarauniya a yau. Duk ƙasar kuma suka ce mun goyi bayanki. To amma kaga da yake hakimiya ce, da yake hakimiya ce, kaga ita ta yi saddu Saba, tare mahara na Saba, irin wannan wanda ake dam, ita ta fara yin sa a duniya. Eh, Bilkisu ce ta fara yi. Eh, to mu je malam. To.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Sai ta ce ya ku waɗannan jama'a tawa, ni an je min wani littafi mai girma. To kun tuna a wajen zantuka da dama ina ce muku ana son kyakkyawar kalma. Da ta ce littafi mai girma, Allah kuma ya san littafin nan na Annabi Sulaimanu ne. Kamar yanda wato ainihin wato matar Fir'auna ta ce mu riƙe shi ya zama ɗa a wurinmu, sai ce a ɗaya ɗa a wurinki dai. To kullum ana son kyakkyawar kalma, kada ka saba bakinka da mummunar kalma. Har ma ana ce in mutum yana saba bakinsa mummunar kalma, in bai sa'a ba yana mutuwa, malakul maut yana zuwa sai a kwaɓe imaninsa. Shi yasa ba a son mummunar kalma. Eh, sai ta ce an je homin takarda wato mai girma. Kaga wannan kalma ita ce kuma Allah sai jefa wani abin ita kuma a cikin sarauta ta. Eh, to mu je mana.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Ashe kwa gaskiya takardar mai girma ce. Wanne ne girman nata? Saboda ta zo daga wurin sarkin da ba irinsa a duniya, wannan ya ishe ta girma. Ko ko saboda ta zo daga wurin annabin Allah, eh, wannan ma wani girman ne. Ko kuwa saboda takardar an rubuta ta tare da tauhidin Allah, tare da tauhidin Allah, da tsoron Allah, da girman Allah. Domin da ya zo ya ɗau takardar zai rubuta, zai ce maimakon ya ce Bismillahir rahmanir rahim innahu min Sulaiman, sai ya ce ab, ai ba musulma ba ce, kada rubuta sunan Allah in ce Bismillahir rahmanir rahim ta zagi Allah, saboda haka bari in kara sunan Allah da sunana. Sai ce innahu min Sulaiman. Amma ai mumini ba zai faɗi wani suna ba sai na Allah. Wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Nufin sa me? Ya kara sunan Allah, ko za ta yi maganganu ta ce waye Suleiman, waye kaza, duk ya kare akan sunansa, kada a taba sunan Allah. To wannan shi yasa ashe takardar babba ce, babu shakka ga abubuwan da suka ƙarfafa ta. Takarda ce daga sarki mai mulki wanda Allah ya bashi mulkin da bai ba wani irinsa ba. A'a, takarda ce da ta zo daga wurin zababben Allah, annabin Allah, ɗan annabin Allah. A'a, takarda ce da aka rubuta ta da tsantsar tauhidi da tsoron Allah da girman Allah. Eh, to shi kenan, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To.
ألا تعلوا علي واتوني مسلمين.
Kada ku yi min girman kai, wa atuni, ku zo min musulmi da kuna masu miƙa wuya gare ni. To.
قالت يا أيها الملأ وفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Ta ce ya ku jama'a ta, ku bani wato ainihin shawara a cikin al'amarina, don dama ba na yanke al'amari sai na wato ainihin halarto da ku, na ji irin shawarwarinku. To, ƙalu.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
Kun ji wani sarki ya aiko min da takarda ga abin da ya ce.
Mu je masa muna masu kankan da kai, in ko ba haka ba to ya zo ya same mu ya yi face-face da mu. To runduna ta sai suka ce na
والأمر إليك.
To
فانظري ماذا تأمرين.
Sai suka ce ai mu ma abota ƙarfi ne, mu da muke da runduna iri kaza da kaza da kaza da makami kaza da kaza, wa ulu ba'sin shadid, mu kuma ƙasaitattun mayaƙa ne, don wani sarki ya yi miki takarda sai kuma ki miƙa masa wuya? A'a, ba za mu miƙa wuya ba. To da Allah Ubangiji ya sa akwai sa'a abin, sai suka ce wal amru ilaiki, sai dai al'amari kuma yana ga hannunki. Fanzuri ma za ta amurina, duba ki gani me kike umarni da shi. To ana so idan shugaba ya ba da shawara, ka fito zahirin gaskiya ka gaya masa shawara a duk irin abin da kake hanga. Misali, ko wani abin shawarce ka akai, ka ce a wannan abin ba shi da kyau, ko kuma ka ce yana da kyau. Kuma gaskiya ne idan ka faɗi hakan, ka komar kamar yadda wato ainihin kamar da ya ce ran sarki da abu kaza yana da amfani, abu kaza da abu kaza, amma kuma sai abin da sarki ya gani. Wannan ta'ada ce ta sarakuna tintini a duniya, har yanzu kuma haka ne. Amma ba kaza, abu kaza za a yi, ai kaza kaza kaza. Kai ne sarkin ko kai ne shugaban? A hauka kenan. Abin da za a yi wanda ya dace shine abu kaza, amma sai abin da shugaba ya gani, ko a'a sai abin da sarki ya gani. Qalat.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Sai ta ce innal muluka, hakika sarakuna in sun shiga alƙarya wato da suka fi ƙarfi, afsaduha, sai su ɓata ta, su rugurguza ta kamar yadda daƙa ya nusa yawa an ɗakiya. Waje alu a izzata ahliha, sukan sanya buwayayyu manya masu daraja na garinta, na garin wannan alƙaryar da suka ci, sukan mai da su azillatan. To sarki da yake kan gadon sarauta za a gan shi da kukumi, ina kuma sarauta? Azillatan, sukan mai da su makaskanta. Wa kazalika yaf'alu, haka nan wato ainihin suke aikatawa. To ku dubi yanda Bilkisu ta yi irin hali na matuci na mata. To shi yasa aka ce kar ka amincewa mace. Kullum shekara sai na gaya muku baitocin nan guda biyu. Arba'atun laysa laha amanu, imra'atun wal malu was sultanu, rabi'u hazzamanu makila fa tabiril qawla wa dalila. Abu hudun nan ba shi da amana. Imra'atun, ita aka fara faɗa, mace, wal malu da dukiya, was sultanu da sarki. Ko kana kuna kwanciya gado ɗaya tare da shi, ke kanka kada kai masa gatsa-gatsa. In baka yi sa'a ba ran nan sai yana kwanci a gadon sai kira waɗansu ce ku doka min shi a ƙasa tukunna, ku ture shi in kun ture shi kuma ka ɗauke ku doka. To ina da iko, kai ku baka da shi. To ba a amincewa mace, ba a amincewa zamani, dan baka san abin da zai juyo da shi ba. Hakanan ba a amincewa dukiya, dan ta yiwu kana da dukiya yau, gobe ka zama baka da ita. To hakanan ya ce arba'atun laisa laha amanu, imra'atun wal malu was sultanu, to rabi'u hazzamanu, na hudun su zamani. Yace zamani, zamani shine ce makila daga wa'aya i ihi ihi, wato kiyaye da makila abin da aka faɗa. Amin. To kaga yadda ta yi ta dawo har ta ƙwace mulki, ta kashe wanda ya kashe mata uba. To mu je mana.
وكذلك يفعلون.
Haka nan suke aikatawa.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Ni zan aika musu bi hadiyatin da kyauta, fa naziratun zan tsokaci in saurara in gani, bima yarji'ul mursalun, manzannina da zan tara da me za su dawo. To an ce a wata kissar da ta tayi sai ta yi wa 'yan mata shigan maza, maza kuma ta yi musu shigan mata, sai ta haɗa su ta gwama su, suna daga cikin wanda aka tura wajen Annabi Suleiman. To Annabi Suleiman kafin su zo kuwa kuma ta ce akai hadaya mai yawa, akai hadaya saboda Yaman ƙasar arziki ce, akai hadaya. To shine aka taho da hadayan nan aka zo wajen Annabi Suleiman. Idan wannan mai shigar namiji ya shigo, dama mala'ika Jibril na kusa da sai ce wance yaya kika baro gidanku? Ya nuna mata ya san mace ce. Bayan ta yi shigan maza ta sa wani kambore da wani ɗamare-ɗamare na ƙarya. Sai kuma in shi kuma wannan mai karairayar ƙarya ya zo yana nuna mace zai ce wane yaya ka bar gida, yaya sarauniya. To ka gani a nan ya fara sace musu iska. Sace iskarsa ta biyu, duk dukiyar da suka zo da shi sai ce aha, to me zan da wannan dukiya nake nema? Kai ko kashi abin ku tafi da shi, kar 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 ta zo ta miƙa wuyan, ai kwa ga abin da zan muku. To ka gani sace iska ta biyu, an zo da dukiya bai karɓa ba. Mai ba da rashawa idan ka ba mutum rashawa bai karɓi rashawa ka ba, ka sa zuciya zai taimaka maka. Ko kotu ka je yanzu alkali ka je wurin alkali ka ce ga wannan a sai goro, ya ce tashi ka mun ɗaya kayanka. Sai ka zo sumi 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 sumi. To ga sai ka fito sumi sumi ka ce ai alkalin na ba shi da kyau, ai wani irin mutum ne ba yi da kirki. Me yayi? A'a ai ni dai na ga alamun ba mai kirki ba ne, an ba shi rashawa ya ki karɓa. Subhanallah, Allah ya sauke. Na'am. Eh eh zamani zaman ka yanzu na duniya. Eh, yanzu ba gashi ba, daga wannan matsayi ka je wannan matsayi, matsayin nan ko ya kai ka gaba ko ya dawo da kai baya. Misali zamani haka yake, ai juyawarsa, juyawarsa, tafiyarsa. Ta yi kana talaka ka koma mawadaci, ta yi kana mawadaci ka koma talaka, ta yi mutum yana sarauta a tuɓe shi. To shine abin da baka mustaqbali wa ya san abin da zai zo. Ta yi kana lafiyayye ka karfa ka koma marili takurarre ba lafiya. To shine to yi to.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتيني الله خير مما آتيكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Yayin da wannan hadiya ta zo wajen manzo Sulaimanu ala nabiyina wa alaihi salam, sai ya ce atamudduna ni bi malin, ni za ku kawo dukiya? Kama atani Allah, abin da Allah ya bani na annabci da mulki, khairun mimma atakum, ai yafi abin da ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku koma da kyautar ku, ba zan karɓa ba, ba na so. Ku koma da ita.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها.
Na'am.
لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
To ya ce irji ilaihim, koma wurinsu da abin da ka zo da shi na kyauta. Falana'tiyannahum bi junudin, lallai za mu so musu da ainihin rinduna sojoji, la qibala lahum biha, da ba za su iya taranta ba, ba za su iya wato ainihin taran rinduna ta ba. Wala nukhrijannahum minha, ma fitar da su daga garin su Saba, wa azillatan, suna makaskanta, wa hum sagiruna, waɗanda yake wato ainihin kuma masu miƙa wuya dole, mai miƙa wuya dole shine sagiru. To.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Ya ce ya ku waɗannan jama'a, wane nan ku zai zo min bi arshiha? An ce tana da wani gadon sarauta, waye zai ɗauko min shi Tun gabanin ba su zo min suna masu miƙa wuya ba. To mu tsaya nan mu sallah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Wani bakin
وإني عليه لقوي أمين.
Wani bakin aljan sai ya ce wa Annabi Suleiman, ni ne zan zo maka da wannan gadon na Bilkisu tun gaban baka tashi daga wurin zamanka ba, wato tun gaban fadarka bata tashi ba. Fada tana da asali. Annabi Suleiman shi ma zaman fada yake, waziransa su jeru waɗansu a dama waɗansu a hagu. To, wa inni alaihi laqawiyyun, ni mai ƙarfin ɗauko shi ne. To ku dubi tsakanin Yaman da Baitul Maqdis, kuma gadan an ce zan faɗi sifarsa ne, an ce mai tsawo ne kuma ƙato ne, amma ya ce zai ɗauko shi tun daga Yaman ya kawo shi Baitul Maqdis, wato anan Annabi Suleiman yake. Yace ni mai ƙarfi ne akan ɗaukansa, wato ba wani tsoro a ce ko zan ya da shi ko zan karya shi, kuma amintacce ne a kansa, wato ba zan ci amana ba ko in tsaya in ɓalla wani abu don gadon dukkaninsa an masa kawa da dinari, to ba zan ci amanar haka ba. To.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Sai wanda muka bashi ilimi daga littafi abin saukarwa, shine Asifu ɗan Barkhaya, ya kasance siddiƙi, kuma Allah ya bashi al-ismul azam, Allah ya sanar da shi ismul azam. To ismul azam ana ta magana a kai, lakin haƙiƙatu ismullahil azam wa ya sani sai Allah. Amma waɗansu ce ai ayan nan ta wacce Annabi Yunus ya ja lokacin da kifi ya haɗiye shi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ita ce ismullahul azam. Waɗansu su ce a ismullahul azam ai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗansu ce a ismullahul azam ai shine Allahu, domin shine da sunan da yake jagorar duk sunayen Allah, amma shi ba wani suna da zai jagoransa. Idan mutum ya ce maka Ar-Rahim, ka ce wa kenan? Sai ce maka Allah. Al-Maliku wa kenan? Sai ce maka Allah. Amma idan ka ce Allah, inda mai imani ya ba ya ce maka wa kenan ba. Yawwa, to shi ne. To shi ne ya ce wa inni alaihi laqawiyyun amin, ni mai ƙarfi ne kuma amintacce ne. Ya kasance siddiƙi, kuma an yi saɓani, waɗansu ce aljani ne, waɗansu ce wato mutum ne. To Allahu a'lam. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuk, ni zan zo maka da shi, wato idan kai haka kafin ka saukar da idanka an kawo shi, saboda aikin mala'iku ne, mala'iku ne za su ɗauko shi. Shi yasa ya ce na zo maka tun gaban baka rufe idanunka ba.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
To, a gani bayan Allah.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
To.
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
To bayan Allah har abada suna tare da Allah, ba sa rabuwa da Allah lahazatan. Kaga da mai alfaharin duniya ne, sarkin duniya ne kurin, da ya ce zan kawo maka shi, nan da nan aka kahi. Ya ce ai gaya muku, domin wasa ne. Ka gani babu lamari, kuma an bar Allah lamari duk sai ya lalace. Ko ma ya rika wani saba riga yana da ban gaya mata na ce zan ɗauko shi ba ne. To ma ba ya haka ba. Sai ce wannan falalar Ubangiji ce, Wato nema a ɗauko gadon a ɗauko, to falalar Ubangiji ce. Eh, haza min rabbi, dan ya jarrabe ni. Allah ya yi min haka ne dan ya jarraba ni. A ashkuru, zan gode ne, am akfur, ko kafircewa zan yi, wato masa bitilci. Ehe, to wa man shakara fa inna ma yashkuru nafsi. Duk wanda ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, to godiyan nan amfanin ta kansa zai koma, domin Allah baya buƙatar komai, amma in ya baka ka gode sai ya ƙara maka, to shikenan. Wa man kafara, amma wanda ya butulce wa ni'imar Allah, fa inna rabbi ganiyun, Ubangiji na mawadaci ne kuma karimun, wato mai baiwa ne.
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
To shi kuma sai ya yi nufin wato ya jarraba Bilkisun da jarrabawa kuma irin ta a fahimta, wato mai zaka'i ce, mai fahimta ce, ice a canja gadan, a canja wata kafa tasa, wato mu duba mu gani a tahtadi, ta iya ganewa, am takuna, ko tana kasance min allazina la yahtadun, wato waɗanda za a nuna musu gadan su ce ai ba shi ba ne. To mai zaka'i irin wannan, ai wato ita ma da irin nata wayan. Yau wato mu je malam.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟
To.
قالت كأنه هو.
Da ta zo.
وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
To kaga sai aka ce mata a haka za arshuk, haka gadanki yake? Wannan tambaya akwai wahimtarwa a ciki, akwai ɗaukan hankali a ciki. Haka gadanki yake, wato zai ta iya ɗauka cewa gado wannan ba gadanta ba ne, amma ana tambayata ne gadanta kamar haka yake, ko ba ku gane ba?
Na'am, masha Allah.
Ai ba ci aka yi wannan gadanki ne ba.
Na'am.
Da ci aka yi da ita wannan gadanki ne, to mai wace ta ce i gadona ne. Amma sai aka ce a haka za a arshuki, haka gadanki yake. Akwai rudawa ko ba rudawa? Akwai ɗaukan hankali, don ta yi ta ce to wannan gadansa ne ake tambaya ta, nawa ma haka yake? To ita kuma da bata fahimci hakikar me wato ba su tambaye ta sarahatan hanya ɗoɗar yadda za ta gane ba, sai ta ce yau kamar dai shi ka gani. Sun rikita ta, ta rikita su. Ko an fahimta? To kamar dai shi. To mu je malam. To shi ne falan ma ja har kila haka za a shuki, haka gadanki yake? Kalar ka annahu, kai ka ce shi ne dai. Wa utina ilma, mun an ba mu ilimi, min qabliha, tun gabanin tanji Annabi Suleiman, wa kunna muslimina, mun kasance masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله.
Na'am.
إنها كانت من قوم كافرين.
Wato innaha kanat min qaumin kafirin, ta kasance daga mutanen da ba domin ita ta kasance wato daga mutane waɗanda suke ba musulmi ba. To.
قيل لها ادخل الصرح.
To.
فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها.
To.
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
To an ce an yi wani wato fangale aka rufe shi, daga ciki aka sa wato ainihin waɗansu abubuwa na dinari, daga sama kuma aka rufe shi da waɗansu zujaja, wato ƙarau wani iri mai kauri yanda mutum zai iya tafiya a kai. To sai aka ce da ita to shiga wannan kwarin. To ita sai ta hango wato wannan kwari ne mai ruwa a ciki. Wato dan an gaya masa an ce wai a jikin kafarta akwai gashi, waɗansu na cewa wai rabinta mutum ce, wannan ba sahihi ba ne, wato a baɗilu ne. To sai ta zo, da ta zo shikenan sai ta janye wato tufatata, kuma sai a zato ta yi sarhu ɗin nan wato ruwa ne a ciki, sai ta janye tufatata wato ta shiga hakan nan.
To shine aka ce wato ainihin wato utina ilma min qabliha kunna muslimin ma kanat to udhila sarha, shiga wannan abin da aka rufa min zujajin abyad, wato daga ƙarau wanda yake fari. Falan ma ra'atu, yayin da ta gan shi, hasabat hulujjatan, sai ta zace shi kwari ne mai ruwa a ciki. Wa kashafan an saƙaiha, har ya sa ta kwaye wato ainihin wato ƙwaurukanta dan ta kutsa cikin ruwa furum furum furum, kada wato tufafin ta shige cikin ruwan ko ya taɗe ta ko ya wani abu. Sulaiman ya kasance akan gadansa na mulki a gaban wannan sarhin da ya ce ta shiga. Ni na taɓa ganin irin wannan a nan Najeriya. Ni ɗin ma da na je ca nake ruwan ne. Wallahi ca nake ruwa. A nan ne, a gidan wannan ne, gidan Aliko Dangote. Dan na je. Da na je kenan sai na haka na janye wando na.
Za a shiga ruwa.
Zan shiga ruwa. Aka nuna mu aka ce tana baya nan ma, kaninsa ne Umaru shi ya kai ni. Da yake shaki jika na ne, sai ya shiru ya ƙi yin magana. Sai ce ai ta nan za mu bi. Sai na haka to shi kenan, sai na janye wando na, na janye kenan, sai na ji kwam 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 na ta bakan gilas. Kai, ashe gilas ne cikin kuma gashi nan kamar ruwa sosai. To da ganin wannan sai kissan Bilkisu ta faɗo. Ina kai ina gani, ni kuma ga surata kuma ina gani. To, har da gaske.
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Na'am. Qala, sai ya ce innahu sarhun mumarradun. Ai wani wato rufi ne wanda yake an sa shi mai santsi min ƙawarira da aka yi shi daga kaskon ƙarau, ai zujaj. To sannan kuma
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
To ni dai a cikin irin tunani na mutanen da nake ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu wata irin baiwa mai girman gaske, to Bilkisu tana ciki, ƙasaitacciyar sarauniya a duniya, kuma sannan Allah ya karɓe ta. Kuma Asiya matar Fir'auna, wacce ta zauna da ƙasaitaccen mujirimi irin wannan, amma Allah ya karɓe ta ta zama daga cikin muminai, har Allah ya ba da labarin cewa ta roƙe shi gina mata gida, ko bata mutu ba sai da Allah ya nuna mata gidan nata na aljanna. To waɗannan saharatu Fir'aun, waɗanda suka zo kurin don su jayayya da annabin Allah, su kada shi, su farin ciki, Fir'auna ya farin ciki, sai ga su Allah ya karɓe su, sun zama su ne farkon sahabban Annabi Musa. To irin waɗannan mutane suna da arziki, Allah kai mana arziki don ikon sa'a mai girma, ƙwarai da gaske. Allah kai mana. To ta ce, qalat, ta ce, rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji na, ni na zalunci kaina, bi ibadati gairika, da bauta wadda na yi wa waninka ba kai ba. Wa aslamtu, amma na miƙa wuya ma Sulaimana, ga ainihin tare da Annabi Sulaimana, na miƙa wuya na lillahi rabbil alamin, ga Allah Ubangijin halitta baki ɗaya, wato na yadda shine Ubangiji ba rana ba. To shi kenan, alhamdulillah.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Hakika mun aiki Annabi Salihu ɗan uwan Samudawa, mun aika musu shi ani ibudullah, ya ce da su ku bauta wa Allah. Fa izahum fariqan yahtasimun, sai ga su sun kasu kashe biyu fiddini, fariqun waɗansu sun ba da gaskiya tun daga lokacin aiko shi zuwa gare su, waɗansu kuma suna nan akan kafircinsu. To.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Ya faɗa wa waɗanda ba su yadda da shi ba, ya ce ya ku mutane na, Dan me kuke gaggauta aiki na muni, mummunan aiki, qabla alhasanati, tun gaban kyakkyawan aiki? Ai kyakkyawan aiki shi ake ƙoƙari a tabbatar, ba mummuna ba. Laula tastaghfiruna Allah, ina ma za ku nemi gafarar Ubangiji, ko kuma ya hana ku nemi gafarar Ubangiji ya yafe muku, mina shirki, daga shirkar da kuke yi, la'allakum, ko cewa ku, turhamuna, ayi muku rahama to.